بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin mas'aloli masu muhimmanci a addinin musulunci, masu kuma daɗi, duba zuwa ga lada da kuma tanadi da Allah maɗaukakin sarki da irin kyaututtuka da Allah maɗaukakin sarki yake yi wa ma'abota wannan al'amari ɗin, shine abin da ya shafi haƙuri. In muka koma zuwa ga ayoyin Alƙur'ani mai girma, za mu ga Allah maɗaukakin sarki ya ba wa ma'abota haƙuri wasu khususiyat waɗanda bai ba wa wani wannan khususiyat ɗin ba. Ta yadda za ka ga cewa abubuwan da duk mutum ya aikata za a ce maka ladansa kaza, ladansa kaza, amma shi abun da ya shafi haƙuri, in ba mu manta ba, Allah maɗaukakin sarki cewa yayi: Bismillahir rahmanir rahim, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. To kaga a nan Allah madaukakin sarki yana maganan cewa ana ba wa su ma'abota haƙuri, masu haƙuri, lada ba tare da lissafi ba. Kaga duk matsayi ko kuma duk wani abun da za a ce Allah maɗaukakin sarki zai baka lada ba tare da lissafi ba, to fa kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Sannan kuma in muka yi duba baya ga haka, za mu ga cewa Allah maɗaukakin sarki ya ba da wasu kyaututtuka a Alƙur'ani mai girma ga su ma'abota haƙuri ɗin, inda yake cewa: Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Su ma'abota haƙuri kenan. Sai yake cewa: Wa ula'ika humul muhtadun. Su waɗannan ma'abota haƙuri ɗin. To kaga yanzu abin da ya shafi salati daga Allah maɗaukakin sarki, sannan kuma da rahama da shari'a, waɗannan wasu kyaututtuka ne da Allah maɗaukakin sarki ya keɓance shi ga ma'abota haƙuri. Sannan baya ga haka, in muka yi duba wannan abin da ya shafi ayoyi na Alƙur'ani mai girma kenan, akwai ayoyi masu yawan gaske da suke magana akan abin da ya shafi shi haƙuri, akan shi wannan ɓangare ɗin, wadda suna da yawan gaske, sun kai 70 da wani abu, inda za mu bibiya mu gani. Sannan baya ga haka, akwai ruwaya mai daɗin karantawa da ta zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi akan haƙuri ɗin, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa: min aqal ma utitum, cikin mafi ƙarancin abun da aka baku, yana magana ne da al'ummansa da sahabbansa, cikin mafi ƙarancin abun da aka baku, al-yaqin wa azimatu sabr, yaƙini da kuma himma akan abun da ya shafi haƙuri din. Akan abun da ya shafi haƙuri. Ta yadda in ka duba zaka ga cewa lalle wannan al'umma ɗin wata al'umma ce mai gayan haƙuri. Ta yadda in ka duba zaka ga masa'ib da ibtila'at da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi karo da su suna da mugun yawa, suna da yawa sosai. Sannan in ka duba cikin al'ummansa waɗanda suke kan turbansa, zaka ga cewa waɗanda suka haɗu da jarabawoyi masu girma suna da yawan gaske kuma suka yi haƙuri. Yanzu kaman a zamanin da muke ciki, za mu ga irin su Maulana Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah suna cikin waɗanda aka jarabce su da manya-manyan musibu, amma kuma suka yi haƙuri. To kaga shi al'amarin abin da ya shafi haƙuri wani abu ne mai girman gaske, ta yadda za mu ji a cikin maganganunsu hafizahullah suna cewa akan abin da ya shafi waƙi'an nan, suna maganin cewa haƙuri, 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 sannan a yi haƙuri, a yi ihtisabi na wannan abin da ya shafi haƙurin da aka yi na jarabawan da Allah madaukakin sarki ya yi mana. Wannan ruwaya ta manzo sallallahu alaihi wa alihi cewa take yi, ta ci gaba da cewa wa man u'tiya, duk wanda aka bashi haddahu minhuma, aka bashi wani rabonsa daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, shine yaƙini da kuma haƙuri, himma akan haƙuri. Sai yake cewa lam yubal, ba zai damu ba, bima fatahu min qiyamil layl wa siyamin nahar, ba zai damu ba cikin abun da akan al'amarin abun da ya wuce shi na daga sallan dare da kuma azumi na nafila. Ma'ana in dai Allah madaukakin sarki ya azurta mutum da yaƙini akan abun da yake yi akan shi wannan addini din, sannan kuma ya haɗa masa da himma da azama wajen haƙuri, to wannan mutumin ba zai damu ba dan na abun da ya rasa na daga sallan dare. Bi ma'ana ba wai an ce ba sallan dare ba ne, Ko da ya rasa sallan dare saboda wani dalili misali, to wannan kaɗai waɗannan abubuwan sun ishe shi abubuwa masu girma. Sai ke cewa yana manzo Allah yana gayawa sahabbansa da kuma al'ummansa, yake cewa wali an tasbiru ala mithli ma antum alaihi, yake cewa ku yi haƙuri akan abun da kuke a kansa na yanzu, na yanayi, ga matsi, ga takuri, ga yanayi na rashin tattalin arziki mai ƙarfi, musamman duba zuwa ga iyalansa, irin yanayin da suke da za su shiga a bayansa. Wannan tunda da al'umma ne manzo Allah yana magana ne da waɗanda suke gabansa da kuma waɗanda za su zo a bayansa a mafi yawancin lokuta, in dai ba ya zama al'amari ne mawdu'i ba. Sannan sai kaga kenan yanayin da iyalansa za su shiga a bayansa duk yana magaya musu cewa to su yi haƙuri akan wannan al'amari da zai same su, irin su Maulana Sayyid Zakzaki hafizahullah, wadda duk suna cikin zuriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi. To haƙurin da za su yi akan wannan yanayi da suke ciki, sai yake cewa ahabbu ilayya, ya fi soyuwa a gare ni, wannan haƙuri da za ku yi ya fi soyuwa a gare ni, min an yi wafini kullu mri'in minkum, ya fi min soyuwa akan a ce kowanne daga cikinku ya zo mini bi mithli amali jami'ikum, ya zo mini da kaman kwatankwacin ayyukan dukkanku. Bi ma'ana wannan haƙurin da za ku yi akan wannan yanayi da kuke ciki na matsi da takuri da rashin walwala da sauransu, shi ya fiye mini akan a ce kowanne daga cikinku a ranar lahira ya zo min da ayyukan kaman gwargwadon ayyukan dukkaninku, dukkanin al'umman nan, a ce kana kayi ayyuka gwargwadon aikin dukkanin al'umman nan, ba shi ya fi ba in dai ka rasa waɗancan abubuwan. Sai yake cewa walakin ni, sai dai ni akhafu an yaftah alaikumud dunya, an yuftah alaikumud dunya, ina tsoron ya zama na cewa an buɗe muku duniya ba'adi a bayana, fayankur ba'dukum ba'dha, sai ya zama sashi daga cikin ku sun yi inkarin sashin ku, sashin ku sun yi inkarin sashin ku, wa yatrukukum Ahlus sama inda zalik. To in hakan ya faru, wasu ɓangaren ku suka rabu da wasu ɓangare, suka yi inkarin wasu ɓangare, to mutanen sama za su rabu da ku a wannan lokaci ɗin. Sai ke cewa to ga abun da ga natija, faman sabara, duk wanda ya yi haƙuri, wahtasaba, kuma ya ji ya biɗi lada, ya nemi lada akan shi wannan haƙurin da ya yi, sai ke cewa zafara bi kamali thawabihi, zai tsira, zai rabauta, zai samu najati da dukkanin cikakken ladansa na haƙuri da ihtisabi, wanda Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa ana bayarwa bi ghairi hisab. Sai ke cewa thumma qara'a qawluhu ta'ala, sannan sai ya karanta zancen Allah madaukakin sarki, thumma qara'a qawlihi ta'ala, ya karanta zancen Allah madaukakin sarki, ma indakum yanfad wa ma indallahi baq wala najziyanna alladhina sabaru. Abun da ke wurin ku zai kare, amma abun da ke wurin Allah wanzajje ne. Wannan shine abun da za mu tsaya mu lura a cikin wannan abun da muka samu na daga ayoyi masu girma masu tsarki da suke magana akan haƙuri, cewa Allah madaukakin sarki yana sakawa masu haƙuri ba tare da lissafi ba. Sannan kuma muka gani a hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi, haƙuri da yaƙini da kake da shi ya fi maka a ce ka zo da aikin dukkanin halitta. Don haka abun da ya fi shine mu ƙara haƙuri akan yanayin da muke ciki, sannan kuma mu ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu da waɗannan abubuwa guda biyu, yaƙini akan abun da muke a kansa da kuma haƙuri akan abun da yake samun mu akan ita wannan hanya ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.